Wannan Allah Allah da na tura muku, kuna ganin hoton Tinubu, hoton shugaban ƙasar Nigeria. Tchiani ne ya kire shi ga waya, ya ce yana son ya tattauna tsakanin shi da shi su biyu kurum. Ya ce su tattauna su biyu kurum, kan wanda ya zo daga shi sai shi, su biyu kurum. Yana son su tattauna fuska wannan matsalar da ta samu a Nijar. To sai shugaban ƙasar Nijeriya Tinubu ya yi watsi da wannan magana, ya ce idan ya yi haka, ya ce wannan kamar ya ci ma shugaban ƙasa Bazoum Muhammadu ne, kamar ya ci ma Bazoum Muhammadu mutunci. Ya ce babu wata tattauna tsakanin shi su biyu. Ya ce wannan in yi haka nan ya ci ma demokrasi mutunci. Ya ce in yana son tattaunawa sai cikin taro, amma ba daga shi sai shi ba. Sai dai cikin jama'a, kowa da kowa na nan, kowa ya ji. Kaje abin da shugaba Tinubu ya ce ma Tchiani kenan.
Wannan shafin allon yana wato bayyanar da wannan labari da muka muku fassara ɗazu da cewar da Tinubu ya yi watsi da tayin da wato Tchiani ya masa, wato na a tattauna, a shirya a tattauna. Yanzu wannan shine kenan tayi na biyu bayan sun tuntuɓo Alger da ta zo ta sa hannu, inda Alger ta yi bayanin cewar lalle hukumomin Nijar sun tuntuɓe ta wato akan tsarin da take son ta kafa a tsakanin wato Nijar da ƙasashe na Afirka ta Yamma da suka auka ma Nijar takunkumi, da a ɗaga shi kuma a ba su damar su yi jagorancin transition ko da na wata 6, inda su sojojin suka mayar da amsa da suka ce eh, lalle sun wato aika mutane da cewar da sun amince da tayi wannan da Alger ta yi da tsarin wannan da Alger ke son ta kafa na a ba su damar su yi gudanar da transition, amma wa'adin transition su sojojin su za su gayyaci al'ummar Nijar a tattauna, yana yin ai wani ƙaramin forum wanda za a aza wa'adin wato transition. Shine CEDEAO suka ce wato Tinubu ya jinjina mu ƙasa Alger na cewar ta karɓi wannan wato amsar da Nijar ta bata, sai dai CEDEAO bata yanke ba da cewar ta amince ko bata amince ba. Yanzu kuma na san shi ne Tchiani ya yi jira sati guda bayan ya tuntubi Alger kuma ya tuntubi wato Abuja, Najeriya. Tinubu ya yi watsi da cewar da wuya a gansu sun zauna a gaban wannan sojojin da cewar sun zo su yi négocier. A yau da sannan mai ƙasashe, Majalisar Ɗinkin Duniya, mai majalisu sai na European za su rena Afirka, ce da c'est pas la peine kuka ɗauka. Ai shine Macron yake cewa yana jin haushin irin yadda ya kama ma wato hukumomi na Bazoum da cewar zaɓaɓɓun hukumomi wanda duniya ta yarda da su, ta shaida kuma lallai an zaɓe shi, kuma shine shugaban ƙasa wanda 'yan Nijar suka zaɓa, wanda kuma duniya ke yabo a kowane lokaci ya fita yakan ɗauki magana a majalisu ko kuma wani mai conference na duniya, wanda kuma horon jini shi ya bayyana ba ma'ana Afirka ba. Wato yake cewa, Macron yake cewa yana jin haushin hawaye Amurka suke cewa su ba su tsoma bakin cikin al'amarin wannan na wato kudeta, su dai a bar su su kula da 'yan ta'addan da suke kula da su can wajen kudancin Libya da frontière ta Alger da frontière ta Chadi da abin da ya kumshi wato yankin Difa. Su suna surveillant wasu 'yan mai 'yan ta'adda jigogi da annan cikin Libya wanda ke zuwa kamar irin su Muktar Bal Muktar kinnan, wanda sun sha shigowa Mali suna komawa. To shine Amurka ke su ne suke huku, wato babu ruwansu da harkar tsohon siyasa. To shine ba Macron haushi yake cewa ƙasashen duniya suna kiranin demokrasiya, amma kuma abin da ya kumsa a Nijar ya kamata a ceci gwamnatin Bazoum, sai a ƙyale Faransa ita kaɗai. To wannan abin yana cikin abin da ya ba Macron haushi da ke cewa ƙasashe masu kiran demokrasiya ba su appliquer ta kamar da ya kamata. Foke ƙasashen Afirka su gane da cewar a zahalin da muke ciki a yau, duniya ta yau, mulkin soja bai yi. Paske wai musu tsaron ƙasa, wai musu mission ta tsaron ƙasa, wai musu kwamandan kayayyakin yaƙi, ga abin da ƙasa ke buƙata, ga abin da ya kamata a tare. Wai musu wannan nazari, wai musu wannan tsarin siyasa ta duniya. Al'umma ta yaɗu, duniya ta ci gaba ƙwarai, an samu evolution. Ba su da wannan fasaha ta mulki. Da haka kuke ganin duk sahiya sai sun ɓaro wata kaɓa, sai sun kantsan wata kaɓa. Duk safiya in kuna sai kun ji an ce sun ɗauki wata da shi wadda bata dace ba, ko a janye ko kuma abin ya kuma abin dariya. Saboda ba su da dubarori na jagoranci. Dirigeant compagnie da dirigeant ƙasa da hudda da ƙasashen duniya da bin salon Tsarin mulki na duniya, inda duniya ta sa gaba, ba ɗaya ne ba da dan kana dirigeant compagnie ko ka wata mission ka faɗa, ba ɗaya ne ba da siyasa. In ba erreur kin so shi ba, Salou Djibo ma da ya sa takara, me ya kai shi? Ka yi jin mulki, ka yi sa'a, ka tsara zaɓe, ka janye duka, an zarge ka da sata kuɗi, ba wanda ce zai cashin ka. Ina kai ina dawowa ka kashe kuɗinka. Allah ɗaya san miliyar nawa ya kashe. Eh? 2%. Saboda Allah. To kai in ba so shi ba, normalement dirigeant, in dai zaka shiga siyasa, akwai expertise da aka yi, akwai wani ƙididdiga da zaka samu mutane aikin su ne su zo su jinjina nauyin ka kwa, ai shi na kuma jinjinan nauyi. Ka shiga cikin, wato a shiga cikin ƙauyuka da garuruwa a jinjina nauyin ka. Shin wane yana da wani shine kuna son wane, a ga nauyin ka, ko da ka sa takara, a gani in kana iya sabtowa wani abu cikin ƙuri'u, ko kuma in baka da nauyi a ce ma wane gaskiya mun yi sondage, on a sondé une partie de la population, tranche de la population, mais ba mu ga alamun za ka iya yin taka rawar gani ba, sai kan ma ka kashe kuɗin ka campagne. To wannan har yanzu akwai African da dama da ba su san da wannan fannin na siyasa. Kai dai kawai da an ce wani DG kake, ko da an ce ga wannan mukami sai fini, ko ka yi wani garin su, ko ka kai mutum biyu ko uku Makka, an ga ka dan ware wani gari, kawai kace takara za ka sa. C'est pas comme ça. Akwai mazajen sun yi shekara 10 suna shiga ƙauyuka, su leƙa wannan shance, su leƙa nan, su ta takara, a kada su, su koma. Vai nan a Afirka nan, expert sun ce in kana son ka ci takara, ko dan 5 ans ko dan 10 ans, au moins premier tour in ka shiga, shekar da ka aza takara, au moins ka samu au-delà de 10%. A ce abin da ka samu ya yi 10%, kamar ka yi kuma député da 10, ka yi abin da ka samu ya yi député 10, to nan kana iya bugun gaba, on projette sur les 20% ko 25%, ko ka haɗin gwiwa da wani ka samu wani matsayin assembly ko prime ko kuma abin nan. Amma kai baka da, kai baka taɓa sondage ba, baka san nauyin ka ba, baka san wurin ka, kawai sai ka ce takara za ka sa. To irin wannan kaba African da dama suna yin ta. Ba samun kuɗi ne ba iya siyasa ba, abin nan ne ba siyasa ba, muƙami ne ba siyasa ba, zama gidan saraki ne siyasa. Siyasa tana son iyawa, tsari ne wanda idan baka iya ta ba, baka iya ta ba.